مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملے رحمتوں کی عطا میرے مولا۔ محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Allah ce ba za ku yi kusa ba. Ya ayyuhan nasu duriba al-masalu fastami'u lahu. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u lahu. Wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Da'ufa at-talib wal matlub. Ma'aiki ya san waye Allah. To abin da kawo mashi zai ci. Kar ka raina abinci. Ɗabi'ar ma'aiki ne ba in dai halal ne abincin. In ba za ka ci ba, ka ce ka ƙoshi, kar ka raina. Yau, lallai kana da haƙuri. Yi muna da shi. Yanzu wannan kuke ci, ƙwarai ko wanda ya kasa gama za mu ci. Kai daga cin da kafa nawa kake da shi? Mun ci mummuna muna da kafa bai kai kafa ka nawa ne daga ci mai kyau. Kuma da muka ci mummunan, in muka tsuguna muka yi buye, ai akwai wari. Na gaba kanshi yake yi. Ai, wanda ci farfesu da wanda ci dambu, duk suna abin da yake fita cikin su kashi. Kuma duk kazanta ne, kuma sai me? An gama dan ka ci farfesu, za ka yi kashi mai kanshi ne? Kai farfesu da dambu, ko dumaman dambu aka yi, ka san ƙarshen matsala kenan. A ce dambu ma a dumama shi. A ce ba dumaman tuwo za a ci a gidan nan ba yau, dumaman dambu za a ci saboda matsalar gidan. Ba matsala. To yan uwa, tawazu, kar mu raina abinci, ɗabi'ar ma'aiki. Kar mu raina abinci, dan nama kowaye in dai ba za mu ci ba, mu ce ba za mu ci ba. An kawo ma'aiki naman damo. Da ya je wata tafiya da ya yi, aka kawo mar naman damo. Aka kawo mashi naman damo, bai ci ba. Aka ce mashi, saboda me ba za ka ci ba? Sai ya ce, saboda a ƙasan mutane na babu damo. Duk Jaziratul Arab lokacin ba damo. Shi sa ba zai ci ba. Ka gani? Ashe tawazu, kar mu raina. Duk tufafin da Allah ya bamu, kar mu raina. Bayan jeji, wannan irin kaya kaza kaza. A'a. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Ma girma mana tawazu. A tawadun Annabi alaihi salatu wassalamu, da zai ganka kwado, shi zai fara maka sallama. Assalamu alaikum, shugaba. Shugaba, assalamu alaikum. Ya mika maka hannu ko gaisa, baya fara saki hannunka, kai kake fara saki hannun shi. In ko gaisa shugaba, ba shi zai fara saki hannu ba, kai ne za ka fara saki hannu. Da kun haɗu shugaba tawazu, kuna haɗuwa da shi, kan ka sake fuska, fuska shi a sake take. Yana maka murmushi. Yana maka murmushi. Haka shugaba alaihi salatu wassalam yake. Ya tawazu. To tawazu'un nan ɗabi'a ce take mai da mutum mutumin kirki na ƙarshe. Mu zama masu tawazu. Sannan mu zama masu ɗabi'a ta biyu, ɓoye sirri. Ɗabi'a ce. Abu sai ya faru, ba wanda ya san me ya faru. Haka ake son ɓoye sirri. Kar ka zama duk abun da ya fito maka ka faɗa, ko me ka faɗa, ko me ka dinga faɗa. A'a, kar ka yi haka. Ka zama mai ɓoye sirri. Idan magana ta so, kar wani ya san sirrinka. Haka ake so. A ce wani na da zurfin ciki, haka ake so. Kar cikin ka zama kan faifai. Komai a fili. Komai a fili. Kar ka yi haka. In tafiya za ka yi, sai na jikinka na jiki. Kai ka tafi, mun je kaza, ko mutum ya je tafiya dawo, mun haɗu da kaza, mun haɗu da kaza, mun haɗu da kaza. Haba, haba. Ba ɗabi'ar ma'aiki ba ne.
Ai idan ka dawo tafiya, ko me ka gani kawai ka ja baki ka shiru. Abin ka zama babban mutum wajen wannan shi ke ƙara maka daraja. Ɓoye sirri. Anas yaro ne a Madina, yana cikin yara ma ke kira shi ya aike shi. Yayi ne mafi take ta neman shi bata gan shi ba. Can sai gashi ya dawo da yammaci, sai shigo gida, sai mafi ta gan shi. Ta ce, "Anas, ina ka je? Duk da nake ta neman ka, ina ka shiga?" Sai ce mata, "Umma, ma'aiki ne ya aike ni." Ya ce mashi, "Ina ya aike ka?" Sai ce, "Umma, duk halitta ba wanda ya san gaya mashi wannan sabon." Mahaifiyar shi ce fa, mahaifiyar shi ce, amma ce, "Umma, duk halitta, halitta ne zunan ka halitta ba ka san gaya maka ma'aiki ya kira ni gefe, ya kira ni gefe ya gaya min saƙon." Kaji katamu sirri, ɓoye sirri. Sai mahaifiyar shi dama tarbiyyar da shi take yi, da zai faɗan ma dama ba za ta bar shi ba, saboda irin halinta, duk wannan halin a wajen ta gada. Ta ce, "To wannan ɗabi'an haka nake so same ka." Jarraba ta yi, da zai ba ce kul ka faɗa. Ta bugi cikin shi ne, wai a bugi juji a zikaran menene ake ca karar gwazar mako. To haka tamar da zai faɗan ma Ummu Sulaimin ba za ta bar shi ba. Ya ce, "To wannan ɗabi'a haka nake son same ka a wajen. Alhamdulillah, Allah ma ƙara maka albarka. Ya haka na so in same ka kuma na same ka yadda nake so." Don na ɓoye sirri. Ma'aiki wata sai na Umaru, ya Hafsa, mijinta ba musulmi ba ne. Bayan sun rabu ta zo ta yi idda. Bayan ta idda yake neman mata mijin da ya kamata ya aure ta. Dan mafi yawa ana son ka sama ma ɗanka, yakka mutumin kirki. Umaru ya hanga du Madina sai yan Usmanu dan Affan. Sai ya ce mata, ya ce mashi, "Akwai ‘yata Hafsatu ta yi idda, ina son ka taimake ni ka aure ta." Usman dan Affana sai ya ce mishi, "A tsakanin nan bani da buƙatar aure, bani da buƙatar aure." Sai tashi idan sai na Abubakar, ya ce, "Abubakar, ina da yata idda, Hafsatu, ko za ka aure ta?" Abubakar sai shiru. "Za ka aure ta?" Abubakar shiru, bai ce mashi eh ba, bai ce mashi a'a ba. Umaru sai ya ji rashin daɗin abin da ya faru. Bayan nan sai tafi wajen ma'aiki. Da zan shugaba, sai shugaba ce, "Umaru, ina so zan auri ‘yarka Hafsatu." Ya ji daɗi, ya ji daɗi. Da ya taso ba inda zai wajen Abubakar. To kaga na ce ka aura ma ka ƙi ce min komai. Gashi wanda ya fi ka ya ce yana son ta. A ina ka ji? Shi ya gaya maka? Ce shi ya gaya mu. To wannan shawara muka yi da shi. Shawara muka yi. Na ga ya ce min zai aure ta, kuma ka zo ka ce min aure ta. In gaya maka na ci amana. In ce maka ban so kuma ni makaryaci ne. Mafita na a nan duniya da lahira na maka shiru. Shirun nan shine mafita ta, ba abin da na farta. Kaga ɓoye sirri. In mu ne, ma'aiki ya ce na san yanka. Ba sirri. Mutumin kirki shi ke da sirri. Mutumin kirki shi ke da sirri. Lokacin da ma'aiki yana zaune a gida, a makaranta, sai ya ce wa sahabbai, "Wanda ya iso nan ya shigo a yanzu, ko ma waye ku gan shi, dan aljanna ne." Sai ga wani mutum ya shigo, ba ma san shi sosai ba. In ana maganan malamai a cikin sahabbai bai ciki. In ana maganan ma da Qur'an cikin sahabbai bai ciki. In ana maganan mujahidai masu yaƙi sadaukai bai ciki. In ana maganan masu dukiya masu kyauta da alkhairi bai ciki.
Duk wani abu kwalliya da za a ce eh wane na da abun kwalliya a goshi na wajen zuwa lahira, bai da wannan. Amma gashi ma'aiki ya mata tambari, ya masa tambayi, ya samar hannu dan aljanna. Aka kalle shi kawai da kyakkyawan kallo har aka tashi. Saboda ɓoye sirri, duk yawan jama'a ma kenan ba samu ɗaya da ya ce mar ga abin da ma'aiki ya faɗa ba, saboda iya ɓoye sirri. Gobe ma'aiki sai ya ce musu, wanda ya shigo nan a yanzu haka ɗan aljanna ne. Sai ga wannan mutumin na jiya shi ne. Jibi ma'aiki ya ce wanda shigo nan haka yanzu ɗan aljanna ne. Sai ga wannan mutumin na shekaran jiya sau uku ko, amma duk ba wanda ya san, bai taɓa ji ba, saboda ɓoye sirri ba wanda ya je ya faɗa. Gari guda suka san magana, amma labarin ɗaya bai je kunnen shi ba. Suna da ɗabi'a mai kyau, ba irin mu ba ne. Zuciyar mu inda ka san kwando, yi a zuba mata ruwa ba, ana faɗa. Wani ma da iya da na bashi labari saboda shi bai ma ya ma manta ni na gaya mar magana, kuma ya zo ke gaya mu. Kaji kaji kaji, in ce haka aka yi, haka aka yi. Ni kuma ni da shi muka yi magana, na tabbata magana nan ba san iya inda ta je ba. Ni da shi muka yi, amma har ya manta ma saboda tsaban watsa labaran, ya zama babban edita. Ya watsa labaran ma har ya manta inda labaran nashi ma ya fito. Ya zo yake ban labari a ɗaki na anan kina. Kaji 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 kaji, ce to haka aka yi, ce kaji kaji, ce ai abin da aka yi ke, ce to Allah sauke. To tun daga nan ban sake gaya mai sirri na ba. Tun daga nan wani abu tun na ɓoye Allah ban sake gaya mishi ba, ban sake ba. Kuma ba wai na ban da yau ma ni ban taɓa taɗin ba. Yau ne kawai na yi taɗin tun da aka yi wani abu. To ka zo mai ɓoye sirri, ka zo mai ɓoye sirri, ɗabi'ar shugaba ne. Ka kwana uku nan tu garin a Madina ba wanda ya je gaya mar ga yi babban albishir, iyakan albishir a ce ma'aiki ya baka aljanna. Amma gashi har aka yi aka gama bai samu labarin ba, sai dalili ɗaya inda ya ji labarin. Abdullahi dan Umar ya tare gidan shi, kuma sai ya kishi da Allah ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardi uiddat lil muttaqina. Da annabi yake ce ku je ku ga kowa zuwa alheri, sai je yake bin diddigi, ya dawo ya ce mishi na zo gidanka bakunta, mun dan samu matsala a gida kafin su huce. Shi kuma ne kai shi gidan ya yi kwana 3 ya ga me yake yi wa Allah ne, har ya samu wannan katafariyar albishir dan shi ma ya dinga yi. Duk daga ran da ka zo baka kishin ibada, baka kishin wani kan ibada, ka zo mai mutacciyar zuciya. Wane yayi kaza, ya kamata ni ma in dinga yi. Wane yayi kaza, ya kamata ni ma in dinga yi. Abinda ake so kenan. Amma mu ba gaba ne kawai yana wane ya huda shanu, bari ni ma in huda. Wane yayi kaza ne kawai duk hankalin ya zama na gona, ba hankalin kabari ba ne da mu. Wane yanzu dabbobin shi kaza ne, ni ma kamata in sha gadali kaza, in sha gadali kaza. To dabbobin naka suka yawa, an gabarta maka ne, kuma sai me? Mutum daga nan sai je har Mambila neman asirin shanu, dan to sun zama shanun kuma sai me? To da haka mu zamo wannan dalilin da ya kai shi cikin gidan shi kenan. Ya kwana 3 ya gan shi bai komai. In aka yi sallar isha, ya shafa da wutar, ya kwanta, ya fara zunduma bacci har a salatu. Abin ya riƙe, ya ɗauka wani kwana sallah yake yi ko mai ya ga duba wannan, ya ga da rana ko me yake, ya ga da rana dai a share can, a ɗebo can, a kai kara can, a yi can, a ɗebo ruwa, ya rasa me yake yi da rana. Kwana 3 bai gan shi da wani abu ba. To a ranar yake jin labarin abin da ya faru da shi. Cewa ne dalilin da zo gidanka kishi ne da Allah ya ce mai kishin juna.
Maki ya maka albashir da aljanna sau uku a ranar yaji, kuma bayan dan ana ga dalilin taso da labarin, ba dan ya gaya man dalilin, dan kanshi yake faɗa aiko matsalar zuwan shi, dan kanshi yake, ba dan shi ya ji ba. Shi ne na kishi na zo gidanka in ga me kake wa Allah, in ga me kake wa Allah, dan nima in je in dinga yi, ko zan yi sa'an samun wannan matsayin. Sai ce mashi a ai ka gani kan ban da komai, amma yi da ifon aiki na rarrauna ne. Amma sai gaya ma ɗabi'a kuma wata daban, ce walakin sadari sahihun, zuciyata tangaran take, tunda nake ban taɓa jin haushin mai sallah ba. In dai kana sallah, na san Allah na son ka. Ni ko wane ni in ji haushin wanda Allah ke so? Da Allah bai san ka ba zai saka sallah ba. Watsar da kashin ka zai mai da kai kafiri. Duk wanda gana sallah Allah na san shi. Ni kuma ban ga abin da zai mun in danna son Allah na. Duk girman abin da ya mun, girman son Allah ya fi haka. Sai in duba wancan, sai na mar uzuri, ba komai kawai.
Sako lafiya shi.
Haka muke yau? Haba, ka duba ka gani dai, ka hanga. Ta ni ban ta ce za ka huwa wannan shi ne. Ashe kaga gara ka kwan sallah da kayan ɗabi'an. Ko yau ka tuba, ko yau ka tuba, ko yau ka tuba, ina tabbatar maka ka riga da ka yi tabo. Ko yau ka tuba, mutum nawa ne ka ji haushin su masu sallah? In yau ma ka lokaci daga yau ban sake ba. Allah ya taimake mu da tuban. To kaga abinta ya gaya mar, dole ya gaya mashi haka. Kaga wannan sirrin guda biyu, ɓoye sirri ɗabi'a ce ta ma'aiki, saboda haka kuma ana son duk mutum ya ɓoye sirri. Da shekarun da suka wuce, iyayenmu Fulani da kakanninmu wallahi ba masu ɓoye sirri kan Fulani. Amma yanzu ba, a yanzu ba, kus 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 kus, a andi kaza kuwa. Ana son ɓoye sirri na fitan hankali, amma yanzu ba ɓoye sirri, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ka zama mai faɗan maganganu ko ina, ka kai magana sai kai magana can, ba mutumin kirki ba ne bai haka ba. Kuma zai ga duk haka ɗabi'un mu suke a yau. To ana son ɗabi'a ta zama mai kyau, ka zama mai ɓoye sirri, kuma mu zama masu itiba'i, ɗabi'a mai kyau, bi a hankali. Idan labari ya zo maka, Allah da kan yake ce: ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Allah ce in labari ya zo ku bi diddigin labarin, kar ku yi saurin ɗaukan mataki. In kuka yi fi sauri da labari ya zama ka ɗauka, labari na zuwa ka ɗauka kamar wahayi, to za ka faɗa na dama. Masalan, ku kiyaye labari. Akwai labarai guda biyu. Akwai a da mai irin wannan kai labarin, mai gidan ya jawo bala'i, saboda mai kai labarin munafiki ne, fasiki ne. Mai yawan kai labari mummuna, mafi yawa fasikai suke haka. Mumini ba ya kai mummunan labari. Mumini ba kai mummunan, ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an zazzage ka, amma kaza. Wallahi mumini ba ya wannan. Akwai wani ya zo zai sai bawa, sai ka shi wannan bawan na da kirki da amma yana da kai mummunan labari, a wannan ai ba komai. Sai ya saya. Da ya saya, da ya tashi aiki, ya tashi akan mai gidan. Shikenan, ranar mai gida da buga zuwa kan ya dawo, sai ki ta kuka. Shi mai gida, shi ba ya ta kuka. Mai gida, matar gidan ce lafiya? Ce la tausayin ki nake ji, ga inda kuke zama da lafiya da wani, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ai ne ke banki na ji zai aure. Aure, aure. Shi kuma bai san kishi a wajen mata ba. Wani malami, matar shi ta ce, matar shi ya ce, wance wallahi kina da kirki, ki duba yara kola nan ki dinga wanke musu kaya. Sai to malam, almajiran ka ina mu ne, ai kaza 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 kaza, wallahi to sai miki wannan ayyukan kaza ka ce, ai ba da ai ba komai, kai ne mai gida wannan duka ce, dan haka nake jin kishi, nake tausayin ki, na gara ma kishi akwai. Ce mene?
Ta ce wai me kake mala? Ce a wai mai kishiya kenan wuta ce. Tabbi, akwai abun banza ma irin kishiya? To wannan sai ce mata zai maki kishiya, don haka ina jin tausayin kishiya nan, ta zo gidan nan kuna zaman lafiya, za ta zo ta hautsina maki rayuwa gaba ɗaya. Hankalin ta ya tashi. Yanzu ya za a yi? Ya hanya mai sauƙi ne, akwai wani wanda na san shi mai asiri, a kai mar asirin, in za aka yi asiri har abada ba za ta shigo gidan nan ba, ba za ta shigo gidan nan ba. Shikenan sai mai gidan ta ce to, ya ce amma zan je tambayo mahaɗi. Ya je ya dawo ya ce to ya ce mahaɗin mai sauƙi ne ko mai wahala ne? Mai wahala gashin gemu mai gidan kawai ake so. Ya ce to ai mai sauƙi ne wannan, in yi bacci ma ba hanyar ka ba, sauƙi ma irin wannan. Gama mai wannan ah sai to shi an samu sai a kawo, zan karɓa an kai mishi, kishiyar ba su shigo ba. Da ya gaya mata haka, sai da shi daidai dawo mai gidan sai ya je ita da shi a waje, ce mai gida kai amana ta ce, ni amananka, gaskiya matar gidan ga abin da ta ce, ba ka kyauta mata. Yau in kai bacci ta siyo ga kasuwa za ta yanka ka, amma ƙarya ne, ka je ka jarraba kwanciya kai shiru ka gani. To kana kwanci ga abin da aka gaya maka, shi kuma gemu yana wannan, kuma an ce nan za a yanka to da wuƙa. Ai ka san labari kawai sai a ce kawai ta yi gaskiya. Shikenan ya je kwanta kuwa, ya ga ta zo da wuƙa ta zare daga kube, tana sanda tana sanda tana zai bari sai ta zo wajen? Ai ka san ba zai bari ba, tun da ya ga an haro wuyan ya sa kafa ya doke ta, ya doke ta, take sai gagawarta. Ka ji mai mummunan labari, in ja a kun fasikun bina ba'in fata bayyana. Abinda Qur'ani ke gudun mana kenan. Da zai ba hankalin ba kashi ta zai ba. Ko? Nan dai ya dai haƙuri har ta zo wuyan bai halitta ba a shari'a. Ya buge hannun, shi namiji ne, ya buge hannunta, ya ba a hankali labarin zai fito. Dangin da suka zo suka tuke shi, suka kashe shi. Dangin shi suka taso, dangin da suka taso aka yi ta faɗa, aka yi ta zub da jini. Shi kuma suna le gaba bin shi. To karke za a jefa ƙaramin da ba za ka iya fita ban kana bin diddigin labari. An baka bin diddigi, shari'a abin da ke so ka bi diddigi. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. To da ga haka sai wani mutum, irin yadda ake bin diddigi da wani mutum a nan birnin Kano ya so wata budurwa soyayya, saurayin nan bata aure shi ba, sai ta auri wani a wajen birni, ba cikin birni ta aure ba. Ana nan shekara guda sai ta zo ganin gida iyaye. Da ta zo ba ta yi gidansu ba, sai ta yi wajen wancan saurayin, saboda tana son shi yana son ta. Ta je ta zauna ɗakin shi, yi kuma farin ciki shi ma ya je kasuwa, ya je siyo mata zuma mai kyau irin na da, ya kawo mata, ta sha zuma. Ta gama shan zuma ta faɗi ta mutu. Ya yi shiru, ya rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ce matan nan na neme ta da aure ban same ta ba, kuma ta zo ba ta je gidansa ba, ta faɗi a gaban ta mutu. Yanzu ya zan yi? In tona rami a nan gidan a jinna dukan ƙasa na tona rami za ce menene? In zo in gaya mutane wa ya kashe ta ba ni ba. Ya rasa yadda zai yi shiru.
Yake ta tunanin me zai yi, tuna wata dibara. Ya je kasuwa, ya je wajen yan kaba, ya siyo tabarma ta kaba guda bakwai da igiya. Da je siyo cikin dare, ya zo ya naɗe ta cikin tabarman nan duka, ya naɗe da wannan igiya, ya ɗaure tam. Cikin dare ta tsala ya saba ta cak, saboda tashi hankali shi kaɗai ya ɗaugawa. Sai a wancan ta hankalin da zai fito ɗin ayabu wannan can ya ɗauke ta, ya kai ta can wajen gari, ya jefa ta. Cikin dare dawo gida ya kwanta halin shi. Gari ya waye, mutane masu tafiya gona, wani ya wuce, a me wannan mai haraki, wasu na fara tsaya. Mutane suka taru, me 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 me? Wani ce a kwance mana, a kwance, sai ya ganta, ai da gidan wani ne zo banta, ita ce kuwa. Ɗauke ta kai ta gida. To ya aka yi? Daga ban magana je gaban sarki, saboda masu tsoron Allah ne. Fata bayyanu mun tusibu qauma. Sarki ya tara mutane. To wannan bayanin sai bi sha diddigi, za a samu yadda inda Allah ya ce nan ayi. Sai abinda sarki ya ce, a je kasuwa a kira masu sai da tabarmai. Ka kira su, aka ce wa ke sai da irin tabarman nan? A wani tabarman, tabarman mai ke sai da irin wannan? Aka kira shi, kai ne da wannan tabarman? Ka je. Ya ce ku ku tafi, an sallame ku. Kai kuma tabarman nan waye saya? Ya ce wani shi zo sai tabarman nan guda kaza, kuma ga su. Aka je aka zo da wani, kai ka sai tabarman nan? Ya ce ni ne. Sai ka ce tabarma an sallame ka, tabarman nan wa ya aika ka ka siyo mishi? In kai dai ba wanda yake, ni na siya. Me kai da su? Me kai da su da ka siyo? Sai kai dai wance yar gidan wani, mun yi soyayya da ita, soyayya gaske, Allah kuma bai sa na aure ta ba. Kuma sai ran nan ta shekara da aure, ta zo garin nan ba ta je gidansu, ta zo wajena. Allah ya sa kuma da sauran soyayya na cikin raina, na ji daɗi. Na je kasuwa na sun zuma na kawo mata, ta sha ta rasu. Na rasa yadda zan yi. Wannan hanyar ce nake jin a siya zai rufu, kuma ga ya to zuma ka ba ta ta mutu. Ya ce a ina ka sayi zuman shi a kasuwa? Sarki ce a kira mai zuma. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ka kira mai zuma. Wannan shi a wajen kai sai zuma ce a waje na ya saya. Ka ce to zauna. Kai mai zuma, wannan zuman kai ka ɗebo ko siyowa kai kai ma? Shirin kai ne ɗebowa ne. Banda shi akwai wanda ya taɓa sayan zuman nan ko shi kaɗai ne? Ya ce ban taɓa sayar kuwa ba. Kai ka sha? Ce bai taɓa sha ba. Ce to a je a duba kwangin zuma. Aka je kwangin zuma aka duba, aka samu kumurcin maciji shi ke ta zuba gubar shi aka. Mai zuma ya tsira saboda bi a hankali. Mai zuma ya tsira, ita ma shi ma mutum mai sayan zuma ma saurayin nata ya tsira daga laifin kisa. Da yanzu ya fa sai rabe da duka a banza, a kashe shi a banza, kiyama a tara ku dan me ko kashe shi? Jinin ba zai tafi a banza ba. In ma kisan kuma ta tsaya a kan shi, in ko ba sa'a ba dangin su ma su tashi kuma a kara a zub da jini da yawa. A zub da jini da yawa. To kaga dole sai da bi a hankali. Ɗabi'a ce ta shugaba bi a hankali.